Alright, so a yau class ɗinmu za yi magana game da wannan point ɗin. Dalilin da yasa kwastomominki ko kuma kwastomominka ba su buying abin da kake saidawa a matsayinka na business owner. So wannan bayanin zai kasance dalla-dalla kuma cikin yaren harshen Hausa, za ka fahimci dalilan da kuma abubuwan da ya kamata ka gane ka kuma gyara domin ya kasance kana samun conversion sosai. For over the years da nake intermingling the business owners, teaching them how to actually close sales online, major problem ɗin da ake samu is not about running ads, it's not about getting client, it's about converting wannan client ɗin, ya kasance consistency wannan client ɗin suna buying abin da kake saidawa. And kuma yau class ɗin abin da zai focusing kenan, abin da zan bayani kenan dalla dalla, abubuwan da ya kamata ka fara ko kuma ki fara idan kana yin business kuma kana so ya kasance kana samun customomi a koda yaushe. Now, point ɗin da zan magana a nan wuri shine what? Lead conversation. Lead conversation wani process ne na marketing wanda zai kasance kana yin kaman chatting ko kuma in ce magana tare da audience ɗinka. Misali, yanzu zan ɗauki typical example in bada. A lead conversation, abin da kake buƙata ka fahimta shine kai leading conversation ɗinka tsakaninka da audience ɗinka ko kuma tsakaninka da prospect ɗinka. Prospect ɗinka shine what? In aka ce prospect, ana magana customer ko kuma wanda ke so ya prospecting ko kuma yake prospecting ya sai abin da kake saidawa ko yake so ya sai abin da yake saidawa. So now that is the point of what? Lead conversation. Abin da lead conversation ke magana kenan. Kuma a lead conversation, a matsayin ku na business owners, major point inda da dama 'yan kasuwan mu suke bari a table shine rashin sanin wannan hanyar da za su tarare customer. So hanyar zaka tarare customer kuma, top sellers da muke da su ko kuma top closers da muke da su a duniya, akwai abin da ake ce ma question strategy. Alright, so wannan questions ɗin shine zan bayani. Wannan abin da muke ce ma question is one of the highest strategy you need. And this is a kind of strategy that top closers a duniya suke amfani da shi. Kuma if you ever buy any course ko any program for top closers, wannan script ɗin shine abin da suke amfani da shi suke closing ɗinka. Kuma shine abin da zan faɗi ma, script ɗin da zaka amfani da shi a matsayin ki na business owner a yanzu. A wannan question ɗin, a nan ne za su san su building desire naka. Yanayin questions ɗin da suke ansa za su san desire ɗinka, abin da suke so. Desire shine abin da kake so. Misali, yanzu ina so in koyi da zan dinga making money online. Desire ɗin shine ina son in samu kuɗi, shine desire ɗina. Za su yi removing fear and doubt, duk wani fear da kake da shi da tsoro a wannan question ɗin, yanayin strategic questions ɗin da suke ansa. Because duk wanda ya iya tambayar question as a business owner, if you are a salesperson and you know how to handle ko kuma you know how to control questions, you win the sales, because that is where the whole secret is na marketing, knowing how to ask right question, strategic question. Now, another way shine kuma in suka san wannan questions ɗin naka, based on questions ɗin da suke tambaye ka, sannan za su san objection ɗinka tun kafin ma kai magana, wanda in sun zo closing sales ɗin za su yi amfani da shi su closing. And now let me just give you a typical and life example. Let's assume I'm promoting a product da yake koya mutane da za su dinga yin turaren wuta. Let's assume now I'm selling turaren wuta and someone click on my funnel, but maybe if one day clicking funnel ɗin bai taking action ba. I can just follow off with this message. If you're a business owner, you can just twist it based on business ɗin da kake. But let me pick business owners wanda suke sai da turaren wuta. Na assalamu alaikum, good morning. Na ga cewa kin biyo funnel ɗina, kina son ƙarin bayani ko kuma kina son ƙarin bayani game da turaren wuta. So kuma baki responding ba. Akwai wani abin da kike buƙata ki fahimta ko kuma ki gane wanda baki samu bayani ba? Simple message, then you send it. You allow the prospect din. After some hours ko kuma some minutes, they will respond. Eh, haka ne, ina so in saya but ban samu ƙarin bayani ba ko kuma ina buƙatar ƙarin bayani. Now, a nan wurin za ka yi reply something like, okay, so response ɗinka can be something like this. Okay, yanzu da kake so ka fahimci ko kuma yanzu kake so sai wannan turaren wutan, I don't know if you have extra time, I would like to ask you some question. In ga wani irin turaren wuta ke amfani da shi, sannan kuma in gani idan wanda muke da su za su iya amfana ki da kyau. I'm just giving you a highlights to understand sales conversation. Kun ga a wannan sales conversation din da nake magana using question, you are not jumping directly into just sales. You are just not asking them about, okay, kaza muke saidawa. No. You are trying to actually understand abin da suke buƙata. Da damar su, duk wanda ya zo ma wurin sayayya wurin ka, 90% sun taɓa sayan irin wannan abin ko kuma suke making inquiry. So if you know how to actually go with this sales conversation, That's one of the marketing secrets you really need to understand. Ko da phone call ne, you can use it. Sales question ya kasance akwai abin da muke ce ma problem awareness question, akwai abin da muke ce ma situation awareness question. Situation awareness question shine, misali yanzu wanda suke harkar skin care product, idan wani ya zo ya same ka yana so ya fahimci ko kuma kai consulting din shi game da product inda ya kamata ya dinga amfani da shi a matsayin shi na wanda yake da skin problem, I can say something like, "Okay, wow, for how long kake da irin wannan matsalan ta wannan skin din?" Situation awareness, you wanted to understand for how long yake da wannan matsalan ko kuma that's situation awareness question. And we have connecting question. Connecting question ita ma yana magana game da what? Ka san actual problem din da yake experience. Misali, so that means kana da wannan matsalan na fata har tsawon wata 5 ko kuma wata 6, kamar ta yaya ne affecting ɗinka? Something like that. You are trying to connect. Duk lokacin da kai throwing ended question to prospect ɗinka ko kuma to customer ɗinka, you are trying to make him speak out. And the more you are gathering information from wannan prospect ɗin naka, the more you are what? Leading conversation. And the more you are leading conversation, the more audience ɗinka will trust you, and the more abin da kake saidawa will be selling, because ka zo masu in the point of what? As a medical doctor. That means you are trying to understand their own problem kafin ka ba su solution. That means you are trying to give them wannan listening ears ɗin. Kuma as a human nature, a marketing ba abin da prospect ke buƙata ko kuma customer sama da ya zo sayayya abu kuma a bashi listening ears, ya kasance an fahimce shi. Now, this is the kind of marketing strategy da nake creating content akai, and in our next class I'm going to walk you through in a practical example with different products how you can actually take action or how you can use it in your own business to sell. And this strategy, mark you, it's not only on WhatsApp or Facebook or Twitter you can use it. You can use it on phone call, personal phone call, to know strategically how to close sales. So see you in our next class. And if you want to take action, I have a product, I have an ebook guide that is teaching you step by step actionable plan ɗin da kake buƙata kai implementing duk wannan strategy ɗin into your own business with a live example. You can check my link on bio and get access to it. It will really, really help you, and it's selling for just a cheap amount of money, very, very discounted amount. So you can take action and start using sales conversation. See you in our next class, inshallah.